وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر. فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم نظر. ثم عبس وبسر. ثم أدبر واستكبر. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 11, watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Muddathir, aya ta 11, inda Allah ke cewa zarni wa man khalaqtu, ka banni ya Rasulallahi, kada ka ce komai da wannan da na halicce shi wahidan yana shi kaɗai. Shi kaɗai aka halicce shi, bai zo da kowa ba. Ya zo duniya wala, amma gashi yana ɗaga kai, ya samu ‘ya'ya, ya samu dukiya, ya samu jama'a, ya fara cika, yana batsewa, har ina wa manzon Allah tsageranci. Annabi zai yi magana kan shi cewa ishiru, ka banni da shi. Wanda na halicce shi na shi kaɗai, halun mimman aw min damiril mahzufi, ay man khalaqtu munfaridan, wanda na halicce shi shi ɗai, tsura ya zo duniya, ba takalmi, ba hula, balle wando, bila ahalin, ba iyali, wala mali, amma sai ga shishigi. Huwa shi wannan wanda ake magana Walidu ne, ko kuma ma dai huwa kullu kafirin, duk wani kafiri, balle mulhidi wanda yake cewa ba Allah. To yan aka ya zo shi kaɗai tsora, to yayi wani dabara mana nan gaba ‘ya'yansa su dinga zuwa da dukiya. Duk wani kafiri mai tauri, yughnihi Allahu bil aulad, Allah ke azurtar da shi da ‘ya'ya.
Duk da ya tsaya ya dage ya ƙi bin Allah, ya ƙi bi ya ɗa'a ga jakadan Allah. Allah ke wadata shi bil auladi wal mali wal jahi. Ya zama mai faɗa a ji, yana da jama'a har ija tawagar da zai yaƙi Allah. Taurin kai bai yi ba. Fatabturuhu ni'matu, ni'ima ta sa masa girman kai. Ya ga ina da yaya, ya ga ina da dukiya, yana ga ina da jama'a. Wa yatakabbar anil imani. Mithla al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi. Al-ibratu bi umum al-alfaz la bi khusus al-asbab. Imma aya ta sauka kan sane to amma an hada kowanne arne. Akwai naharu ya ce akhraj al-hakim fil mustadrak wasu babu lamban hadisi 3,400 da 872. Labarin ya zo an ibn Abbas radiyallahu anhuma أن الوليد بن المغيرة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. يا زورين النبي، ya roƙi annabi karanta min alƙur'ani in ji. Faƙara alaihi alƙur'an. Tunda balarabe ne, yana jin larabci, kaga fa'idan larabci, ya san makwantan magana, ya san matasowar magana, ya san inda magana ta ƙare, ya san inda zai tashi, ya san sanadi, ya san musnadi. Faka arraqa lahu, kai ka ce ƙur'anin nan ya tattaka shi, ya lagwaigwaita shi. Fa balaga zalika Abu Jahal. Labari ya samu Abu Jahal, kai Walidu ya ji ƙur'ani ya kaɗu. Fa atahu fa qala ya am Baffa, inna qaumaka yarawna an yajma'u laka malan. Jama'an ka suna gani za a tara maka taimako. Irin abin da mukan faɗi ta shajara. Tunda al'amuranka yanzu sun ci baya. Yau gashi kai ne da ƙwalama har gidan annabi. Ka je kana neman taimako a gidan annabi, su a wurinsu larabawan asali neman taimako na ƙasa ne. A'a, sai dai ka zo a taimaka maka. Ba mutane yawan mai ce ina da ‘yar tambaya yake neman ɗan ƙaramin mutum kai masa. Me za ka min tambaya ka yi min babba. Amma ‘yar tambaya ka nemi wani kaskanta ce ka yi masa. Taimako Allah ya kiyaye. Ba sa cin sabili. Duk da ba sabili ba haram ba ne ba. Wanda bai cin sabil shi ne zai maka sata? Haka yi kaɗan. Sata ba su santa ba. Kuma su ne mu'uzami. Duk da Yahudu sun ɓata tarihin Larabawa. Haɗe da mubashirun da mustashriquna sun ɓata rayuwar Larabawa. Aka nemo 'yan iskan gari aka ɗora su aka yi. Amma na kirkinsu suka fi yawa. Taimako. Walidu ma da zai karɓi taimako. Labari ya same mu wasu jama'an mun ji suna ta mitin an yi jama'u la kamala. Qala lima, mamaki ma yake, ni za a tara don me, saboda me? Qala li yutukahu, don su baka, fa innaka ataita Muhammadan, ka je wa Muhammadu, li tu'rida lima qablahu qibalahu, ainihin ka je ka gabatar da kanka saboda abin da ya dan tattara wa miskinai. Ya tattarawa zai raba miskinai, kai ma ka je a baka. Kamar yanzu ne a ce ka je ƙungiyar su kana neman a baka taimako, ana tara kuɗin marayu. Sannan ka je ka cusa kanka za a baka kuɗin marayu? A ba.
Ka je don baka da mutunci a kawo shinkafar marayu ka karɓa ka kai gidanka. Wannan shinkafa da taliya ta marayu ce, amma liman gata ka, abokin liman gana ka, wane ne ma gana ce, di za a ba shinkafar marayu? Ha ba, an wuce haka. Da saboda kanan labari. Ai an san ya fi dukkan wani balarabe da ya kwana ya tashi a filin Makka a harami, an san ya kuwa. Shi ne zai daina ba? Kala, kuwa magana ta wato. Ba abin da zai fidda kai a nan ainihin faƙul fiye ƙaunar bari da ka faɗi mummunan magana a kansu wanda duniya za su baka da alaƙa da shi. Amma in ba haka ba, yadda maganar nan ta shiga jama'a, to kuwa suna da suna yaɗa ka je neman taimako wurin.
Nan kafin a ci gaba, wannan kalmar da ya ce qad alimat Quraysh, sai ya ce ana ne ko anna?
Eh, ana ne anni ka ce ana min aktsariha. Ni. Eh, naka bai aka rubuta. An ba gani akwai wani abu a gaba ba ƙarami. Naka ne ba mun namu akwai. Anna ana min aktsariha mala. Yace to ka faɗi magana mai muni ya balugu qaumaka da zai kai jama'anka gida gida ya ishe maza ya tadda mata annaka munkirun lahu, baka yadda da shi ba. Aw annaka karihun lahu, kana adawa da shi. Amma in ba haka ba, kusan ana ganin ma dai kaman ka bi shi. Qala wa ma za aqulu? To me kake gani in ce wanda zai isa jama'a a san bana tare da shi? Fa wallahi ma fikum rajulun a'lamu bil ash'ari minni. Wallahi ma fikum rajulun, ba wani mutum a cikin ku da ya fi sanin waƙe-waƙe irin yadda na san tsarin waƙa.
Arudu ko lokacin ba ya arudu ba. In dai sanin tsarin yadda ake kasida, to ba wani a cikin ku da kai ne. Shi Walidu, tab mai ga ɗauke shi ga kuɗi ga waƙa. In faɗa ya samu ya wuce gaba. Ba shi ne Walidu baban Khalid ibn al-Walid ba? Ai ka zo ba a banza ya zama Khalidun ba. Gado ne. Ba haka kawai ya tsinci kansa ba, isami ne ba shi, izami ne. Da haka a waƙa sai ido. Tunda daga can irin dakaru dakaru dole duk dakare za ka same shi da waƙa. Wala a'lamu bi rajazihi, ba wanda ya san ifi ne sanin rajazun waƙa, bahar rajaz, wala bi qasidatihi wala bi qasidihi minhu. Kai waƙa na mutane, wala bi ash'aril jinni, har waƙan aljanu. Yaushe ne muka yi magana wani aljani, waƙa wani aljani? A tafsiri ne ku? Wani tafsiri? Adwa'ul Bayan ne ku? Inda aka ji ina maganan kafin Sa'adu, ai akwai wanda aka fara yi ko? To aje Sa'adu, aljanu ne suka ba da labarin waye ya mutu kafin Sa'adu. Maciji ne, daga maciji. Daga Ummul Mu'minin ko ta kashe aljani aka taso, ta kai inda aka kai. To saboda kana ba wanda yafi ne sanin waƙan aljanu. Tunda waƙan aljanu a zamanin ai ku duba, aljanu ne suka faɗa wa Makka annabi ya sha. Bayan kwana 3 da sauransu ya tsallake iya wuri mai haɗari, sai ga aljani daga ƙofa kaza da za a ce ƙofar Wambai ko ƙofar Zuga ya ƙullo daga nan, ana iya faɗin da za a ƙofar menene kuyan bana, duk ɗaya ne. Daga ƙofa kaza ya fito yana mutumin nan da kuka yi nema kaza kaza, ya tsallake kaza kaza, yana tafiya ana neman a ina ike, a ƙasa ike ko a sama ike, menene su kuma don bala'i suka dace waƙa. Su mana su mai da hankali. Ga yanzu littafi a hannun mutum sai ya ce ina aka kwana, sai ka samu naka bai samu wurin ba. Ce ina aka kwana, duk Allah karatu da aka bai kake yi. Gangan jikin ne a wurin zuciya ba ta wannan nake wani ce gaskiya karatun da ake ba ko ba a ƙaunarsa ne. Kamar me ke kawo ku kullum kullum? Ko gafala ce? Don duk yayin da ka ce mutane kana zuwa ka zauna kai muƙaddima, in kana son ɓacin rai ka ce a ina aka kwana, sai wannan ya kallo ni, ina aka kwana ne, ina aka kwana ne shi, a ina aka kwana ne, a ina aka kwana ne, kwana kawai. Ga wanda waƙa suka je ta sama ne ta ƙasa ne suka riƙe ta, baitocin kam suka dace su. Ga littafi a gabanka, ga menene a gabanka, in an tashi ka je mai da karatun sai an yi walle-walle da karatun. To amma yadda ake sauraron karatun ke nuna maka ba karatu ake, mutumin da ke sauraron karatu ya ka to wallahi ba da karatu zo tare da kai ba, ba tare da kai. So da kana a cikin ku ba wani wanda ife ne sanin waƙan aljanu. Wallahi ma yushbihu alladhi yaqulu shay'an min hadha. Wallahi ma yushbihu ainihin shay'an alladhi yaqulu, abun da yake faɗai bai kama da wani abu ba daga kaf ilimin da nake da shi min haka. Wa wallahi inna liqawlihi alladhi yaqulu halawa. Haka gaba wace wallahi maganan da yake yi na da daɗi. Duk mai son gina jama'a, to in ana maganan yadda za a gina al'umma, yadda al'umma za a ga hatsi ma yake. Duk mai son a gina jama'a in aka zo da magana mai abun nan, amma malalaci bai ƙaunata. Ya ce wannan magana tashi na da daɗi. Wa inna alaihi la talawa, kuma tsarin yadda aka shirya kalmomi akwai balaga, akwai fasaha. Yadda Aka tsara Musnad ɗin, aka haɗa shi da sanadu ɗin, maganan ta haɗu. Yadda aka zaɓi kalmomin da aka shirya Alƙur'ani, kalmomin sun dace, sun haɗu, sun yi munasaba da juna. Kuma abunda Muhammadu ke faɗi, wa innahu la musmiru a'la. Wallahi maganan annabi da za a bi ta za ta ba da fa'ida. Gaba wa'inda duk suka zauna suka saurari wannan magana tashi, to kuwa al'umma su za su ci gaba, domin abin da ake faɗi gaskiya ne. Ma'anan gaskiya akwai ruhi a ciki. Ruhin kullum ruhi abin da ake lura da shi, yadda za a tashi a yi aiki, yadda za a daina ƙarya, yadda za a takura mayaudari a ciki. Ba zai samu wurin numfashi ba. Malalaci bai da wurin zama a ciki. Mai mataccen zuciya bai da wurin zama a ciki. Mai mayaudari munafuki bai da wurin zama a ciki. Saboda haka nan tabbas ko in aka cire wa'annan ya zama gaskiya, ba wurin zaman mayaudari, babu nifaka a ciki, babu menene a ciki, ba hawa a ciki, ba kaza a ciki, al'umma lokaci guda za ka ta daga sama. Kuma mugudikun asfalu, ƙasansa na ba da fa'idodi, yana fitar da ruwa, yana shan ruwa ta ƙasa, saiwoyinsa ya kama ƙasa. Icen ya kama ya fara yaya. Ture wannan bishiya ba alheri ba ne ba. Saboda haka nan me za ka zo da shi ka abin nan? Wato yana da mu a zamaninmu na yanzu, za ka ga sukan da babu suka. Shi bai da rabin abin da ka zo da shi, in ya zo ya kallace sunan da ka saba yi daidai ba. Haza khata'un fil ismi. Shi ko bai da abin da zai sa wa suna. To ai ni na samu abin da na sa masa sunan, kai ina naka wanda zaka sa masa sunan malakin. Ka iya suna amma ko baka da abin da zaka sa wa suna. Suna in ka sa sunan abin ya zo sai an yi nakadinsa sunan, amma shi kuma bai da abin da zai sa masa suna. Sai na jin ya daɗe a ƙasan Hausa, ya isa ba Haushe irin wannan yakan ce samu ya fi iyawa. Do hawa dokin ɗan maciji. Ba kai ka iya ba, ka iya hawa in ji kwaɗo ko? Ce kwaɗo na yi ga maciji akan doki, ce kai baka iya zama ba. Ka je ka bi ka nan da shi hawa kai za ka yi ka tsaya tsaye a zama kai yadda ake zama a yi sukuwa a kai. Ya ce babu ruwanka, samu ya fi yawa. Ya naɗe shi kawai abunsa ya tafi, har a hotonsa akwai. Ya samu ya fi yawa. Kai gwanin baka da sunan abun da zaka samu suna. Ni kuma je ka bar ni na sa sunan abuna ba kyau. Ko ban gayyace ka ba. Kai ka zo ka same ni. Saboda haka nan ya ce wannan abun ga yadda yake, don haka nan yanzu ina zan samo abin da zan ɓata wannan, don yana son in yi faɗi magana sai tasiri. Wa innahu la ya'lu. Kuma abun da ra'ayin Muhammadu, abin da Muhammadu ya zo da shi, abin da yake karantawa, karantar da mutane da yake karantarwa, wannan karantarwa tashi za ta haɓaka. Don duk mai gaskiya zai bi ta. Wa ma yu'la alaihi, ba wani abu da zai zo ya haye kan maganar annabin nan. Wannan shaida ce daga kafiri. Yace wa innahu la yuhattimu ma tahtahu, yana karya duk abin da ke kasansa, duk abin da zai taso zai, saboda to gaskiya ake. Duk abin da ake gaskiya ko zai fatattaka abin da ke kusa da shi. Baka gani inda za ku kafa makaranta ku yi gaskiya, kusan makarantun gefe ya so duk inda ake zaman ƙarya ya rushe. Za ku zo a kan kari, kuma a makarantar za ku tsaya ku ba da abin da ke waje ba. Ba ku tashi sai lokaci ya yi, ba wani mai zaman banza a cikin makarantar, kowa aiki yake bil haƙƙi. Ba mai neman suna, kawai aikin da yake yana neman Allah ne yadda da shi.
To mallam, sai ka samu makarantun gefe suna rushe. Za ka ana ɗaukai maka yara daga nan ana mai da su nan, ana kwaso yara ana mayar da su. Sai ka ga a ƙarshe malamai sai su yi majalisa cewar yanzu a yi ƙa'ida, duk wanda zai bar wata makaranta kada a karɓi transfer ɗinsa sai an ga takarda daga makarantar. Ya biya kuɗin makarantar, sunan na makarantar nan, sannan za a bashi. In ba haka ba, ainihin sai ya kwashe ‘ya'ya daga nan makaranta ya kai waccan makaranta, alhali ba biya. Kalimatu haqqin ne yuradu bil batil. Ƙarya ce. Kawai ku dai ba ku koyarwa, ko ku ga makarantar ku za ta rushe, ba kwa son wani mai kyau. Ai sai aka ce a gwada kawai a kara a ga mai ƙarfi. Wanda duk bayan aikin kirki a ga nawa zai rushe. Ku shiga ku koyar, ku bi ƙa'ida, ku cika alƙawarin da aka yi, a ga yara na fahimtar karatu, makaranta na aiki, ƙura na tashi ba nauyi a cikin makarantar, to za ga makaranta ta tashi. Ba wani abu da zai ɗaga ƙarƙashin sa ya ta rushe, kada ma a goyi bayanta. Ai gaskiya na nan. Rana in ji ba shi mai maɗi ke talla. Ce ko wasu sun ce su tallan suke ce ku yi ta tallan ku. Amma mai maɗi ke talla. Mai zuma sai da ta da shi a gida. To haka nan maganar take, musulunci baya talla. Dole a tallata shi da kansa saboda gaskiya ce a ciki, shaida ce daga arne wannan. Ai ce in dai za ka yi faɗa da wannan sai ka rusa irin wa'annan, ba ka da kwatankwacinsa, ta ya za ka yi faɗa da shi? Ina zan bin ɓata shi? Qala la yarda anka qaumuka hatta taqula fihi. Abu Jahl ce kai, bari in gaya maka wani abu. Daga yanzu fara martabar ka ta rushe. Bar ganin yadda kake ƙwaro a yaƙi, ƙwaro a shugabanci, ƙwaro a kuɗi, ƙwaro a waƙa, ƙwaro a fasaha, kai kai ne gagara da. To daga yau martabar ka ta rushe sai dai ka ɓata Muhammadu. In ba za ka ɓata shi ba, zauna ka gani. Wala yarda an ka qaumuka hatta taqula fihi, sai ka faɗi mugun magana a kansa, ka ɓata shi. Dan kuma baka da abin da za ka ɓata shi, kila maganar da ake faɗi gaskiya ne, ka je ƙwalwan ne. Ya jaza. Walid ya yi shiru. Tunda mutum ne mai fasaha, ya san faɗa irin wannan sai an shirya masa. Qala fada'ani hatta ufakkir. To ka banni har in yi tunani. Maimakon kirikire sun san annabi Muhammadu gaskiya yake, amma ba za a bi shi ba sai an ɓata abin da yake ciki. To ya za a yi Allah bai ɓata shi? Inda Allah bai ɓata lamarinka ba, ka rabu da duk mai son ɓata ma, wallahi Allah sai ya ɓata shi. Kafi ɓata ka, ka je ke gaskiya. Falamma fakkara, da yi tunani, qala hadha sihru yu'thar. Da ya koma gida ya tsaya ya kwana akan matsalan, ya tashi ya dubi kalmomin da zai amfani da su, sai ga kalmar sihiri. Tunda sihiri nau'i wajen takwas ne, na ƙarshen shine sihirin magana. Wanda ko an biyo shi an ce ai yana raba ai na kaza, ce a'a, sihirin magana ne. Yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi bil kalami sihir. Sihiri ne, idan yanzu ya zo yi magana sai ka ga ‘ya'ya sun biyo shi. Idan yi magana wa mata sai ka ga mata sun bar mazajensu sun biyo shi. In yi magana jama'an gari sai su biyo magana shi mai daɗi. Sihiri ne ba ƙur'ani ba. Ya ce to wannan ne yafi ɗan dama dama. Shi ne kawai yake ganin za a iya duba abin da ya ce. Yu'thiruhu min ghairihi. Kuma wannan sihirin ma ba nashi ne ba, akwai mai koya masa maganganun da yake faɗi, ba daga wurinsa ba ne ba, koya masa ake. Shi ne Allah ya sauka da aya zarni wa man khalaqtu wahida. Ka banni da wanda na halicce shi yana shi kadai, matsiyacin sai zo duniya ba ɗa balle jika, babu dukiya, babu jama'an, haka ya zo. Wa qala hadha hadithun sahihul isnad ala shart al-Bukhari wa lam yukhrijahu illa anna al-Bukhari wa Musliman lam yukhrija hadha al-hadith.
Na'am.
Shi wani ne ga shi da hikima yana da fasaha.
Eh?
Wannan dalilin da aka ba duk fasahar nan tashi.
Eh.
To abin da ya zama da shi bai za a ce kidan ya
Me za a yi? Allah ne bai shirye shi ba saboda ya hadi ban ya sha. Wa yadullu. Shi yasa kullun idan aka bar mutum da fasaharsa halaka zai. Ba ga ba annabi na roƙon sai ya Allah kakka banni da fasahata. Wala takilni ila nafsi tarfatu ayn. Har muddin Allah ya bar mutum da fasaharsa saboda wani abu da ya masa halaka zai. Fasahar mutum ba ta kai shi ko ana. Wani wayen mutum bai kai shi ko ana. Wani makircin mutum bai tsallakawa da shi nan da nan. Ya gama fasa sai tashi a banza. Ai sa kai ce wanda Allah ya shirye shi shirye shi, wanda Allah bai shirye shi ba mana sai ido. Ina da fasaha kuma ya fahimci annabi 100%, amma kuma yake imani. Irin suna da yawa masu irin wannan. Ba ga wane ne Abu Ubaida ne da ya kashe babansa, annabi yana kallon shi ce na san shi da fasaha ne, ban yi zaton fasaharsa za ta bar shi har a kashe shi nan. Don dai fasaha akwai fasaha da zuwa kawai fa ayar da ya karanta a wani kaulin inna Allah ya'muru bil adali, ko da ba kawai bace ba, wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Kai yanzu aka san wanda suka san irin wa'annan kalmomi suka tashi suka ce za su bayyana shi. Ka dubi Ibn al-Qayyim da ya zo kan Fatiha akan iyyaka na'budu. Talhisin littafin sa ne muka gudu muka bashi, muna kallon shi muka gudu muka bashi, muka ce sai babbar sallah. Fasaha fasaha ce. Hi isa kullu roƙi Allah shiriya. Ga fasaha roƙi Allah shiriya. Roƙi Allah shiriya. Allah na annabi na ce ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Lamarin a hannun Allah yake. Kullum iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai ɗaya muke bauta kuma kai ne muke neman ka taimake mu akan wannan bauta. In ba haka ba hawa za ta zamar da mu. Haka yake. Ka fahimci karatu. Na'am, mu koma inda muka taso. Shi wannan ɗinan da aka ce a ƙyale shi, waja'altu lahu malan mamduda. Na sanya masa dukiya mai yawa, mamdud, yani wasi'an muttasilan bizar'i, yana da alaka da amfanin gona, wadru'i da dabbobi, wat tijarati. Dukiyar duniya yana da dukiyar duniya 3/4. Dukiyar duniya kam sana'a, noma, kiyo, kasuwanci. To yana da guda uku. Wannan shine arzikin duniya. Mai hannun shi bello? Ha? Wasi'an muttasilan bizar'i wad-dar'i wat-tijarati. Wa banina shuhuda, ga 'ya'ya wajen 10 au akthar. Ina da 'ya'ya zalla maza. Kuma lokacin duniya bata gurɓace ba. Suna yi masu ɗa'a. Kai yanzu mai ɗa irin su Walidu bin al-Mughira, kaso tun a jahiliya shi tun da yake a duniya bai taɓa shiga wani yaƙin da aka dama masa lissafi ba. Bai halarci wani yaƙi ba a duniya sai ya ɓata masa lissafi. Haka yake a jahiliya, da ya musulunta kuma haka da bai musulunci har ya koma ga Allah. Saboda haka nan ga ƴaƴaye maza manya-manya suna masa ɗa'a. Shuhudan halarce ya shahaduna al-mahafila, suna halartar taruka. Da inda aka ce ana taro na ƙasa, to dole zai wala ka samu babu ɗan Walidu a ciki. Dole in taron yaƙi za a yi da 'ya'yan Walidu, in taron 'yan kasuwa za a yi da 'ya'yan Walidu, in taron a ainihin mai ake da mawaƙa za a yi da 'ya'yan Walidu.
In taron menene anguwa za a yi, dole da 'ya'yan Walidu. Saboda haka nan wannan kaɗai ya ishe shi. Ba wai shi kaɗai ba, har bayansa ta kafu. Wata sama'u shahadatihim, ana sauraron shaidansu. Idan suka zo suka ce kaza kaza ne, to ya tabbata. Aw yashhaduna majami'an nasi, suna halattan manyan taruka na ƙasa da wajahatihim, saboda farajin su. Dole in aka shirya wani taro, kamar taro, dole sai an haɗa da gidan Walidu kafin taron ya taru. Da haka yake gani ba a irinsa. Wannan ya haukata shi cewar gani abu, kuma da wannan aka ruɗe shi har ya haukace. Banda nan, wa mahattu lahu tamhida. Na yalwata masa, na wasa'atu lahu fil aishi wal umri wal waladi. Harkokinsa ya wadatu. Tamhida, yalwatawa da yana ga ba kwatankwacinsa. To wannan dama a galabiya abin da ke hana mutane karɓan gaskiya, girman kai da neman shugabanci. To wannan bala'i, neman abun duniya, hawan nafs, to sai dai kuma hawa an nafsa ta zama daban ga shaidan. Da wannan arzikin, maimakon ya samu duniya ya nemi lahira da wannan duniya, ina, sai yana neman ya zama na ɗaya a duniya. Don duk wanda ya taso ina neman girma, to fa baya ganin gabansa. Shirye yake ya yi tawili wa kowace aya, shirye yake ya ɓata duk wanda ke gabansa don ya ɗaga ya zama wani abu. Thumma ya tamau an azi, gashi ina son daɗa masa. Saboda haka nan in ya musulunta yana gazaici baya. Yanzu irin waɗannan ‘ya'ya nasu gabaki ɗaya da ‘ya'yan da shi karan kansa su zo su zauna gaban annabi. Irin yadda Umaru ya zo ya zauna, irin yadda Abubakar ya zo ya zauna, irin yadda su Umar Usmanu ɗan Affan suka zo suka zauna. Annabi in yana magana, ga Abubakar, ga baban Abubakar, ga maman Abubakar, ga ‘ya'yan Abubakar, duk gaba ɗaya sun koma ƙarƙashi, sai shi ko a matsayinsa Walidu ya koma haka, a ya ci baya. Wato takabburanci bai yi ba. Sai dai mutane, mutum yana ɗauka shi bai da takabburancin, alhali takabburanci kuma ya riga ya yi katutu a cikin zuciyarsa. Yana ganin ba irinsa, ba kamansa a fasaha, ba abin da za a kawo wanda ya haura da shi, sai da tsaya bayan shi. Kuma haza musiba. Idan aka ce haka, misali in aka riga aka naɗa ka shugaban gaba ɗaya, to shine za a ce taimaka maka za a yi yadda za ka yi. In wani abu ya taso, zuwa ake a gaya maka ga kaza ya hango, ya ka gan shi. In ka ga da hatsari, ka dakatar da shi. In ka ga ba hatsari, ka bar shi. To wani daga mabiya ce shi ma haka yake. To ka saka ba za a zauna lafiya, kuma tafiya ba za ta tafi ba. Na 15, thumma yatama'u an asi fa'aba an yakhda lil imani, shi yasa ya ƙi ya ba da kai ga annabi, ainihin imanu bi talaban li ziyadatil uluwi, don yana so ya daɗa ɗaukaka, war rif'ati fi qaumihi. Aya ta 16, Allah ya ce masa kalla, kai mutakabbiri, a duk ma inda kake ka sani a kowanne zamani, don al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi, bai tsaya akan Walidu ba. Wuldu yanzu suna da yawa masu hali ne na Walidu. Yake cewa kalla, ce kai bari wannan magana, wannan girma da kake hange za ka samu in kake musulunci, in kake yin da'a ba zai samu ba, kana wahalar da kanka ne. La aziduhu ala zalika, ba zan daɗa masa ba. Li'annahu azhara kufrahu wa adama shukrahu, saboda ya bayyana kafircinsa, ya bayyana rashin godiyarsa, rashin mutuncinsa. Innahu kana li ayatina anida, domin ya kasance ga ayoyinmu alqur'ani Mai taurin kai, innahu kana anida. Ya kasance mai taurin kai ga ayoyinmu. Shi ba zai karyo ya bi doka ta Allah ba, in an yi doka sai ya san yadda zai ya sa tashi a ciki. Sai ce wannan kenan, in dai neman ƙari ne ya ba Allah don ya samu girma ya samu ɗaukaka, to ba za a ba shi ba. Banda ma nan sa'urhiquhu su'uda, zan kallafa masa hawa hawa matsatsi, ma'ana ukallifuhu, zan tursasa masa su'udan mashaqqa min al'azab, wani matsatsi na azabar duniya da azabar lahira. Tazdadu fi kulli yawmin su'uba, a kullun yana ƙara samun wahala. Yadda yake a duniya kullum abubuwa na tukwaikwaye masa, kullum lamari na jagule masa, kullum abubuwa na kwance masa, to haka a lahira azabar gobe ta fi ta yau. To a duniya ma baƙin cikin gobe ya fi baƙin cikin yau. Baƙin cikin da zai samu baɗi sai ya fi baƙin cikin bana har ya mutu. Don haka nan sa'urhiquhu sa'uda. Hadha aw wannan sa'uda jabalan min nari ko min nari, wani dutse ne a wuta. Ana so wanda ake so a yi masa azaba ta azabtu, ga wuta tsakiyar wuta yake a can ciki, bayan mutum ya kai ƙarƙashin wutan tafiya 70 da aka ce ɗina, to a nan kuma ga dutse a tsakiya, ce ku zo ku hau dutse. Yau ko a duniya hawa dutse azaba ne. Idan kuna son ku yi exercise, akwai dutsen da za ku hau tun safe zuwa magariba za ku iso sama. Daga nan ku ce kuna neman ƙasa. Duk wanda zai sako da kyar. To wannan ga wuta kana dafawa hannu na salubewa. Kana dafawa yana dafa hannu na salubewa. Ƙafa na salubewa. Wane ne na salubewa? Ya faɗo ƙasa ba za a fara ce koma. Ai sai ka hau. Ya cije ya tafi, hannu ya tafi, menene a haka zai tafi sai ya hau. In yau haka zai zauna abadun abadun azabarsa kenan. Yas'adu fihi thumma yahwa abadan, ya hau ya hau, idan hannu ya sa ya kasa dole ya kasa. Ko da irin ɗan ƙaramin alakin nan, irin igiyar da ake cewa a Hausa ma faɗo, kana cikin ta ka ga hannunka ya salube, ka sake ya zage, ka riƙe shoro ba gaba ba baya, ƙaƙi ba dai ka faɗo, ko dai ka sake ka faɗo gaba ɗaya, ko ka taho ya zage hannunka, kuma ka faɗo a ƙasa ce koma. Wannan igiyar sai ka hauta, in ba haka ba ka faɗi. Aikin da za a ɗauke ka ba za a ɗauke ka ba, rago ne kai. Kai kuka, kai kuka, ce maza tashi. To hakan nan za a yi masa azaba. Tunda ya riga ya nuna wa annabi abin da ya nuna masa, saboda dan yana ganin ina abu da kayan Allah je zai ce zai gaba da annabi. Aya ta 18, innahu fakkar. Abin da yasa za a yi masa irin wannan azaba, ya yi tunani fi ma yaqulu fil Qur'an. Abin da zai faɗi ya ɓata alqur'ani alladhi sami'ahu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam aw ghayrahu. Yayi nazarin Qur'ani, yayi nazarin Qur'ani, yanzu abin da yake nema sa ya ɓata alqur'ani. A ƙarshe ya ƙare sihirin yu'sar. Wa qaddara fi nafsihi, ya zauna ƙarshen ta ya wuni ya kwana, ya yi kwanuka yana sake-sake a ransa me zai faɗi ya ɓata alƙur'ani. Wato abun da ya faɗin nan ya yi tasiri. Allah ce fa qutila kaifa qaddara. Allah wadaran abun da ya kaddara. Lu'ina wa udhiba kaifa qaddara. An la'ane shi, an kore shi daga rahama, ainihin an masa azaba, azaba ta tabbatar masa yadda ya shirya waccar magana. Ala ayyi halin kada taqdiruhu. Thumma qutila kaifa qaddara. Sannan aka la'ane shi yadda yayi. Don arnan ya haɗa lokacin da ya wannan magana ta taɓa annabi. Ta taɓa da'awan annabi.
Ba wai makiya ba za su ji ma ba, za su ji ma, sai dai ba za ka je ƙasa ba. Amma fa sai su ji ma. Maganan da idin ta taɓa kiran annabi, ta taɓa da'awan annabi, tun da jahilan ga ce ai kuwa ni ma matata da ta saurara shi kenan. Yanzu ni ma ƴaƴana kaza kenan aurensa. Ai yanzu ƙanina na nan cikin su, yanzu na rasa yadda za a yi. Duk in za a kashe annabi kowa shi ne yake zai ba da taimako. Wannan ya rasa ɗansa, wancan ya rasa wansa, wani zai ce tsohona ne yanzu suka samu suka abun nan, ɗan ya ƙi tsohon ya bi, haka aka zauna ana abin da ce ai sihiri ne, sai dai bai magana da kai. Mu da ka mana ƙwarya-ƙwaryen sharri ba ci aka ce akwai wani ruwa a rijiyar nan ba, duk wanda ya sha ruwa rijiyar in mace ta zo ta sha to shi kenan tana zuwa za su ɓata da mijinta. Saboda sharri. Suka ce ai kuwa ba. Aka da aka ga salkan a ce a salkan da ne ruwan da yake ba su kenan, duk wanda ya sha wannan salka zai haukace. Don haka nan ba ji duk in an ce je kashe uwansa ma zai je kashe uwansa. Sai wace Allah ya sa. Kawai. Kawai mutanen da suka ga gaskiya suka bi gaskiya. To amma wannan abun sai da yi illa. Aya ta 21, thumma nazara. Tunda zayawa yayi nazari, ya shiga, ya fita, ka duba fa hawa kan aljanu ya sani. Fi wujuhi qaumihi, a fiskokin mutanensa. Su ko mutane kowa ya sa ku ne mai zai ce. Aw atba'ihi aw tafakkara fi ma yaqdahu bihi, ko yayi tunanin abun da zai suka da shi fil haqqi aw alquran. Bayan da ya tunani ya je ya dawo abun nan ya ce shi, thumma abasa, ya murtuke. Tun da farkon idan mutum ko yaron ka ne ko menene ɗinka ne yana son zai ci baka mutunci zai canza ma fuska. To idan ka taɓa shi a ran nan faɗa za ka yi. Sai dai ka ja shi, ko yi haka, ko yi haka, ko yi haka, haka samu ka yadda shi gefe guda. Tun da kai idan ka yadda ka daka da shi zai ma asara abubuwa gaban ka. To idan wannan ya kullo abin da ya kullo sai ka bar shi kawai. Abasa ya murtuke qabada wajhahu. Wa kalaha dhikan, ya ɓata fiskan, ya yamutse, ya yatsune bima ya kolo. Wa basara, ya sake daɗa nan kamar kucewa. Zata fil qabdi wal kulohi. Thumma adabara anil imani, daga nan gaba ɗaya ya bar annabi Muhammad. Ya cire tunanin imani da annabi Muhammadu. Wastakbara, ya girman kai. Ina ga yanzu ka koma ƙarƙashin wa'annan bayi, ƙarƙashin wa'annan talakawa, ƙarƙashin wa'annan makiyaya, ƙarƙashin wa'annan ƴan ƙauye. Yaushe za ka yi haka? Astakbara. Takabbara an ittiba'il haqqi, yayi girman kai daga bin gaskiya aw nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, yake cewa fi ma ja'a bihi, in hadha illa sihrun yu'thar. Ai babu wani abu da Muhammad ya zo da shi, ba wani sabon abu da ya kawo, abun da duk ya kawo da matan akwai shi, ba wata fasaha, ba abin da ya zo ci, in ba in sai dai wani sihiri kawai, shi ma sihirin koya masa ake. Kai ka ji matsiyaci. Ba ma sihirin daga annabi yake ba, fasahar ma ba tasa ce ba, koya masa ake. Sai ka kai matsayin da za ka yi wani hukunci, wani ya zo ya same ka ji ana baza gari an zuga shi. Cewa to kai baka da hankali sai abin da mutane suka faɗi ba. Shi ma sai dai idan Allah ya isa ta yi zafi, sai ka canza ta, sai ka yayyafa mata ruwa, sai ka ce ku je ku da Allah. In Allah ya ƙyale ku shi kenan, ina so bayan sa ne ku. In kuma Allah ya muku hukunci akan cutar da ni da ku kai shi kenan. Shi ya ga dama, amma ku je ku da Allah. Ai bai kai Allah ya sa zafi ba ku. Ha? Kun shiru. Kuma ga ba bacci kuke ba.
Wala shi ma malam. Ai ya zafi ma.
Ni a fi ai mai tunani, mara tunani fa.
Ai ya zafi ma. Shi zai
Idan ka ce Allah ya isa zai tafi ta yaɗa ka, kana karatu kana zage-zage. Sai amma sai ka ƙara ka ce to ku je ku da Allah. Ba komai.
Je ka kai da Allah. Ba komai, je ki ke da Allah. Ina da haƙƙi ya bi min, an kuma ban da haƙƙi ni ne nake ganin ina da haƙƙi, shikenan. Amma je ki, je ki, yau Hausa mana da ke da je ki, haka nake ko? Je kai na bashi. Ke saboda mace ke ne. To amma wannan je ki ke da Allah shikenan. Da haka na haka zaka ce mutum abu ya ɓace ma ya ɓace ma, maimakon ka ce Allah ya sa dinga ba kwarmato, ka ce je ka ko je ki ko je ba komai. Ku da Allah. Allah ya yi hukunci. Don wannan shi ne maganin irin wannan makirci. A ce ma ai sihiri ne, sihiri ma ba shi ya shirya ba, ba zai iya shirya ba, a wurin wani ya koyi koyo. Yanqulu an sihir. In hadha, wannan Qur'ani wanda Annabi Muhammad yake karantawa ba wani abu ne ba na ku zo ku gani illa qaulul bashar. Da ina ma ya quluhul bashar, ya ce ba wani abu ne ba, magana ne na dan adam. Mutumin fa ya hada sai dai ba gane maganan ba. Wata rana sai ka shiga irin wannan tsakiyan zaka gano a shi an cuce ni. To kuma dama sura ce ta da'awa ko tun farko. Ina haka wace? Kafin ba a ma lura da abin da aka ce wa mawdu'uha ar-ra'isi ta'limul akhlaq lid-da'i. Koyar da tarbiyya ga mai da'awa al-munziri. Wannan ma ya kamata ka san irin wa'annan kabala an yi shari'a fi da'awati. Har za ka yi da'awa sai ka yi karo da irin wannan. Kaga shi annabi ya sha maganin tuni, ko kuma wannan jikon an riga daga zamanin annabi aka jika jikon ya haɗu, in za ka yi da'awa sai ka karanta shi, domin za ka yi karo da wannan, kuma wanda baka yi zato ba shi zai kama wannan matsalar ya murje abin shi. To saboda haka nan duk da'i dole ya san da wannan. Za a iya juyar da magana, za a iya samun mai fasaha wanda ya san ka 100%, za a iya samun mai kama da gwani irin naka ya shigo don ya ɓata ka, kuma ya zo ya yi ya ɓata kan. To don haka nan sai ka shirya. Kaga irin wani ai ba zuba musu ido za yi ba. Amma dai kaga irin yadda aka yi. Bayan ka kama Allah Tabaraka wa ta'ala sai ka koma kai baka shirya naka. Tare da wayan kuruna wayan kurullah. Ka san da wannan, wannan zai sa baka yadda a raba ka da inda zaka da abin da kake, shi zai zo ne ya same kai ce ai biyu babu. Ce a'a, ba za a yi biyu babu ba, sai dai a yi ɗaya kaɗai. Kai kaɗai za ka halaka, amma ba da ni. Ba za a biyu babu ba, ba za a rasa ne a rasa ka ba. In dai ka zo nan ce kai kaɗai za ka tafi, ba za a biyu babu ba, ɗaya za a yi, ɗaya ne babu, amma ba za a biyu babu ba. Don haka sai ka bashi, sai ka nemi ta inda za ka jige shi. Ko da lokacin da za ka yi faɗa da shi sai ya yi, sai ka san level ɗin da ake kaiwa a yi faɗa. Idan ba a kai wannan level ɗin ba, in kai faɗa cutuwa za ka yi. Saboda haka na amma ana wani level wannan ba na faɗa ne ba, ko an ma kisa kai dole ka share, ka ce ba ko ka yi murmushi, gashi an kashe wanda ake so ka ce ba ko lokaci ne, lokaci ne. Yadda su masu gaba masu shatale diga dagi ba sa bari, ba sa tuba, ko sun ce ma sun tuba shi ne suka tafi. To saboda haka na kai sai ka tsaya ce ba komai mu je. Kama kalu innama yu'allimuhu bashar, sai mutum ne ke koya masa. Kaga don an yi wannan ne don a disga annabi, don a kaskanta annabi, don a nuna annabi bai da wata fasaha, kuma Qur'ani nan ba komai ba ne ba. Kuma ka dubi jakunan gari sun ji, shi mai dukiya ne, shi mai faɗa aji ne, shi mai ‘ya'ya ne, shi ɗin nan mayaƙi ne.
Bayan nan, bayan nan. Don haka nan ya abin da ya zo ya faɗi wa mutanen gari. Wato ya kamata Fir'auna. Fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Ya zo ya sakwarkwata mutanensa, ya dama masa lissafi hankalinsa, suka juya gaba ɗaya suka bi shi. Aw yaquluna, ko kuma su ce yaquluna ka ina daga nan ko munasiban lil hali. Aw yaquluna munasiban lil hali, ko ce wanda ya dace da zamanin. In ma a ce wannan ne su koya masa, ko kuma yana duba psychology yake amfani da shi, ilmun nafsi, yakan duba halin mutane ne sai ya yanka magana daidai da irin halin mutanen. To wannan kenan. Na'am.
سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
To, aya ta 26 ci gaba ne. Da dai wannan Walidu da mai halaye irin na wannan kafiri mutakabbiri. Allah ce ba shi kawai tun da ya ce zarni ka ne kawai. Da saƙo ya ishe shi. Wannan mai ake nema a wurinsa? Dama ya ji, ya ji har ya yi taliki. Ya duba ya dawo ya ce ba irin abu. Ya zo ya kan gare da gangan. Sai Allah ce ko ba shi kawai. Ga abin da zai ako sa uslihi saqar. Zan ƙona shi a saƙar, in shigar da shi saƙar. Suna ne daga cikin sunayen jahannama. Ko a ce wata ɗabaka ce. Tunda wutan ta jahannama nau'i nau'i ne. Yadda ka san ni'ima nau'i nau'i ne, haka wannan wuta hawan hawa take. Saboda haka nan Allah kansa da yi magana tun da kun san ko Jibrilu da ya je ga wannan wuta, tun da ya ganta hankalinsa ke tashi sai da ya ga halitta Adam. Daga halitta Adam ka ce to kila dai tun da Allah bai ce musu ga abin da zai. Da ya ga an halitta da to kila dai saboda wannan aka halicci wancan gidan. An son yi laifi su za a kai nan. Ba mu ba. Amma dai bai daina kuka ba. Illa ko zai zo duniya wurin annabi in an turo shi ya zo sai an ƙayyade masa ga siffar da za ka shigo da ita. Daga nan zai juye ya yi kama da irin wannan siffa, ya zo da walwala da kwalliya da menene, ya zo gaban jama'a. Amma can annabi da ije ya gan shi a asalin inda yake a ofis ɗinsa, ya ce ya gan shi yadda ka san tsohuwar salka saboda tsoron Allah. Ya yi baƙi ƙirin, ya tamuƙe, ya tamuƙe, tasbihi kawai yake ta tsaye. Saboda tsoron waccar wutan, tunda dai ba a tada kiyama ba, bai san yadda za a kwashe ba, kada a yi juyin juya hali ya zama yana ciki. Babu tabbasa harkar.
Don haka ce ka bashi zan ƙona shi a saƙar. Wa ma adaraka, menene ya sanar da kai wannan lamari? Ma saƙar, wannan wacce irin wuta ce mai suna saƙar. Ta'azimun li sha'niha wa amriha. Ita wannan wuta sai dai a faɗi irin aikin da take. Wannan wuta la tubqi wa la tazar. Ba ta rage an ta fara ci. Za ta toye gashi, ta ci fata, ta ci ƙashi, ta ci jijiyoyi, ta kai kan ƙashi. Haka take tattoyewa. Kuma ba a mutuwa. La ya mutu fiha wala ya ba za a mutu ba a ciki kuma babu rayuwa mai daɗi. Haka mutum na ji yana zaune, kansa zai ƙone, fatar ta ƙone, hanci ya ƙone, jiki ya ƙone. Inda abun za ce Allah ya gafarta malam, za ka ce na'am. Alhaji wane ce na'am. Sarki wane haka zai amsa na'am. Wala tazaru, ba ta mutuwa ba, la tazaru shay'an min lahamin na nama. Wala asabin ko wata jijiya jijiya agara agara illa ahlakathu. Sai ta cinye shi kuma ba mutuwa. Thumma ya'udu kama kana, ya dawo kaman yadda yake. Saboda domin inda ana cewa inda kuta take kwanawa kan fata ne, tana gama cinye fata za ta koma kamar babu kona, sai a sake dawo da fata don a sha sabon raɗaɗi, sabon wuya. Akwai na hagu ko a sha qala Allah ta'ala innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab inna Allaha kana azizan hakima. Lalle waɗanda suka kafirce wa Alƙur'ani su ne ayoyin Allah. Allah ce tun da sun yi taurin kai, kaga sun fahimta, sun gane, suka tafi masu tawili na tawili, masu ƙaryatawa na ƙaryatawa. To ya ce Allah ce sawfa nuslihim nara, da sannu zan shigar da su wuta ko zan babbaka su a wuta. Kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da fatan ta nune, sai ka dubi fatan dabba, musamman karaman dabba irin kaza ko zabo, idan aka dafa ta dafa za ga fatan ta kwale da kanta. Kaza na da fata, zabo na da fata, fatan za ta kwale. To haka za su nuna yadda ka san a ruwan zafi za a taso su tafasa, su tafasa, su tafasa, su tafasa, fatan nan ta nuna da kanta ta share a koma nama ne zalla. Sai sake dawo da su da ransu kuma suna wutsul-wutsul, wutar ta sake kamawa, suna tsalle a ciki, suna kururuwa, suna ihu, suna kame-kame da dafe-dafe da cije-cije, har sai ta sake konewa, sai a sake dawo da fata. Wannan shi ke jira mutane ne za a yi wannan azaba. Ba amma fa 'yan tawaye wa Allah, 'yan tawaye wa manzon Allah. Kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da fatan ta nuna ta larɗe ta kwale, baddalnahum juludan ghairaha, sai mu canzo masu wata fata maimakon wancan. Wannan duka liyadhuqul azab, don su ɗanɗani azaba. Yadda suka je ta ɗau a farkon nan, ta sake komawa ɗau na wancan farkon, a haka har ta sake kwalewa. Inna Allah kana azizan, Allah buwaye ne, ina da iko, wannan abun ba zai gagare shi ba. Hakima mai hikima ne da ya haka, don jaza'an wafaqa, duk mai taurin kai abin da ya dace da shi kenan. Ka duba da irin taurin kan kwatankwacin irin wannan ɗan taluki da ire-irensa, wanda ya san gaskiya amma taurin kai ya hana masa bi, ya tsaya ya tunanin yadda sai ya ɓata musulunci, ya kuma aikata abin da ya aikata, illa alƙawalin Allah musulunci ba wanda zai iya rusa shi.
Amma ba don haka ba, tun daga wannan lokacin da an dakushe addinin musulunci, da bai yaɗu a duniya ba. To wannan kenan. To shi wannan mutum da ire-irensa, irin azabar da za a yi masu kenan. Lawahatul lil bashar, mai fatattaka fatan jiki ne. Laha tana haskawa ta ƙone fatan jiki. Ai la ba ta'zimu la yani lawahatan lil bashari, ai muhriqa li zahiril jildi. Tana babbake ainihin saman jiki. Kuma kila mutum zai ce mutum ya tsaya zuba ido. Yau mutum nawa barayi suka kama suka sutalo? Ai ba adadi. Ma bacci ya kwashe su. Wa in ma kawai wani lokaci kukan kura riƙe sandar su din, ƙarshen ta ai make make gudu. An shayi ya ce to kada ku yi zaton yadda kukan shiga hannun makiya a duniya ku sotale. Har mata an taɓa kama su kaula suka fasa kurkukun suka tsere. Musulmai ne, sababbin nan suka fasa kurkukun suka tsere, ana kallon su an suka da yake ita dama gwana ce ta koya musu ga yadda ake faɗa, ga yadda ake karya sanda, ga yadda ake kabe gariyo, ga yadda ake ɓata takobi. Suka fito suka ƙwato kan suka tsero. Aka ce to wannan wutan ba irin wa'ancan ba ne ba. Alaiha 19, akwai 19 masu gadin ta 19. Wannan 19 kada ka yi zaton mutane ne, kada ka yi zaton karnuka ne, malakan hum khazanatuha. Ba masu ainihin komandojin wutan ne 19. Tabbakin malamai guda ɗaya duniya ta taru ba ta ya faɗa da shi. Abinda yana iya ɗaukan ƙoƙon duniya ya wurgi da shi. Hakan duniya an dame shi, wannan ya jefe shi, wannan ya jefe shi, ya ɗauki duniya ya wurgi da ita, ai shi kenan. Ko ya fasa ta, ya tarwatsa ta, rashi sashi ya rufe sashi. To wajen guda 19. Su kuma ba wai masu a'a masu yin a'a komandoji ne a ciki. Ka san ko komanda sai ke zai ce ayi kaza, sai dai ce ayi kaza, wanda sai ta ɓaci za ga ya ɗauki makami ya yi aiki. In ka ga ta ɗauki ya ɗauki makami ta gama ɓaci. To ko da wuya ta kai wannan ɓaci. Wanda tunani ke zuwa masa zai sutale ko zai tsere ko zai yi kaza, ya ma bari. Thumma bayyana ta'ala sifata man ja'ala khazanatun nari, siffan waɗanda aka sanya su masu tsaron wutan nan ga kamanninsu. Sai ki gani ko za ki iya sutalowa, sai ka gani ka kaddara ko za ka iya kuftowa. Ai at-tis'ata ashar wa zakarahum fil kutub salifa, an ambace su 19 a cikin littattafan da suka gabata. Haka suke a Taurata 19, haka suke a Injilu 19, haka suke sauran littattafan da aka saukar, don duk an ba su labarin azabar lahira, azabar jahannama su 19 ne. Nan Qur'ani ma aka kawo shi haka don musaddiqan lima bayna yadayhi. As-salifa as-sabawiyya. Fa qala wa ma ja'alna ashaban nari, ba mu sanya fa wannan masu wutan waɗanda suke tsaron wutan, ashaban nari, masu wannan wutan, masu sarrafa wannan wutan, ba mu sanya wasu daban ba illa mala'ika. Ghilazun shidad. Falaisu min al-bashar, ba daga ɗan adam aka ebe su ba, wanda duk doka akwai inda zaka bi sai ga kai kaso tare. Wa malakun wahidun minhum, mala'ika ɗaya daga cikinsu aqawa min ahli duniya kulliha, ya fi ƙarfin mutanen duniya gaba ɗayansu. To amma kuma na girman kai? Ha ce wa mutum sai ka ce idan sama da ƙasa za ta haɗu yau in kai mala'ika ne ko in shi mala'ika ne, ce haba ya yi yawa. Wallahi akwai mutum ma ɗan uwanka da za gani ka gudu. Mutum ne ba wata tsiya ba. Mai ta kai a yi maganar mala'ika.
Me za a yi magana sama da ƙasa ta haɗe saboda kai? Menene kai? Banza a banza. Wa ma ja'alna iddatahu, ba mu sanya ƙididdigan su su 19 ba, illa fitina, face halakar walil ladina kafaru. Dan ƙarshen ta sai su ɗauka irin wa'annan ne, kila haka je wannan cewa su 19, ni ina da faɗa da mutum 10, duk duniya mu taro tun farkon duniya duniya ƙarshe. Bi an ya ƙolo lima kano 19, don me suke 19? Akwai na haru kafin mu shiga ciki. Fa hadha karaddin alaihim, kama raddi ne gare su masu tambaya lima hina za'amal mushrikuna, inda mushrikai suka ɗauka annahum yastati'una mughalabata khaznatil nari, inda suke ɗaukan za su iya rinjaya masu tsaron wuta, balle irin su Walidu, ‘'ya'yan shi ma ya aka kwashe balle shi. Faqala ta'ala wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika laisu basharan tastati'una mughalabatahum, wanda za ku iya fin ƙarfin ku fusu ku fasa kurkukun ku tsiro. Wa qala Allah ta'ala bin nisbati ila haula'i al mala'ika عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Bisa jahannaman nan masu tsaronta mala'ika irin wasu mala'iku ne, ba sauran irin mala'iku ne ba ma ba. Gilatun suna da gautsi, ba a halicce su ma da tausayi ba. An kai annabi ya ga shugaban su gaba ɗaya, Maliku, da ya je Isra'i. Aka wuce da shi aka je Jibril ce yi masa sallama ya amsa. Ce baƙo kai, na zo ma da baƙo daga Allah daga duniya, shugaban ma'aikan gaba ɗaya, Annabi Muhammadu yana tare da ni. Ya ɗaga ya kalle shi shi assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Daga nan bai da dawa. To ko za ka nuna masa yadda ake azaba, yadda jahannaman take, ya buɗo ta, ta kaɗa, ta yi ciki, ta juya, ta yi tartsatsi, ta yi ambaliya, ta fasa, ta tarwatsa, ya sake banko ta ta can, ta canza irin wani nau'in azaba. Kai. Ya tsaya, ce to za mu koma, ce ku sauka lafiya. Annabi ce to mun zo wurin sa ko murmushi bai ba. Ya ce ai shi bai taɓa murmushi ba. Ka taɓa ganin sa ya yi murmushi? Ina. Ai ko wasa yake da ƴan ƙanansa sai duka ga shi dankam. Bakin nan da fiskan nan a murtuke. Ana wasa da ƙanana amma haka yake dankam. Ko ɗan kuka bai canzawa shi. To wa'ancan nan ke ghilas shidadun. Sa'annan Allah ya halicce su ne nashi don su yi masa aiki. La ya asuna Allah ma amara. Ba su saɓawa Allah abin da ya sa su, yadda Allah ya ce haka za su yi ma. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka ba su umarni. Sai mu koma inda muka taso. Har yanzu an sake buɗe baka, masu tsohon littafi ba za su gan shi ba. Faqat idan nahanu qadiruna an lima kanu 19. Faqat idan nahnu qadiruna ala qatlihim. Zan iya cewa mu za mu iya kashe su, wa hatilalil janna, mu je mu fada mu ƙwace aljanna bi kuwa. Aw ihmadin nari, ko mu je bayan mun fatattake su sha tara mu kashe wutar. Faftatanu bidalika, mutane suka rudu da wannan. Kamar yanzu na ba akwai tsageren da ya rubuta ba yake cewa shi yana ce yana tara yaran shi yana ce musu Allah ya kai mu lahira, Allah ya kafa min tantina a tsakiyar jahannama. Allah ya gafarta mana jahannama.
Ya ce aka yi tsit, shehi ke magana. Ya ce saboda abin da ya sa idan Allah ya kuskura ya kai ni jahannama, ni ko in na shiga ciki zan kashe ta gaba ɗaya ta zama sanyi, al'umma ma duk su wuta duk su tafi aljanna. Bana a rubuce yake wannan, in kana son kuɗi ya ɗauka nuna ma. Kuma ina da dubbannin mabiya, in ban ce miliyoyi ba. Tabbai da dubbannin mabiya, in ya faɗi ana je ce shi in ya shiga cikin jahannama tarwatsewa za ta yi ta zama sanyi ko a hutu. Wannan ne za ka je yara masu yanzu ce wai su ba su karanta Qur'ani ba ne ba. Ko ran jumma na wata jatuma ta ce wai malam su wayannan mutane ba sa karanta irin wayannan littattafai ne. Shi hajiya jatuma, wanda Allah ya batar da shi ba mai shi da shi. Da dama su ma suna da'awan hadda Qur'ani. Kuma suke faɗi irin wayannan maganganu. Wanda Allah ya batar da shi shi kenan. Kamar magana wancan ne da su. Akan menene ma ne? Eh? Fasahan wani da yake ce wai to shi bai da fasaha ne ya akai, shi yana mamaki ya za mai irin wannan fasaha ba zai bi Annabi Muhammadu ba. To Allah bai yarda ba. Shi isa idan ka ganka kana bin musulunci, gode wa Allah. Za ka gode wa in kaga ka zo ka yi sallan da ka yi sallah, ka gode wa Allah akan bayan sallan, ka gode wa Allah da Allah ya zaɓe ka kai sallah. Ka yi wata sallan daban akan wannan sallar ta godiya ga Allah. Yadda ka bani iko na yi sallan kaza, ya Allah na godiya. Ka sake ƙara raka'a biyu ta godiya musamman. Godiyar ma tana neman wata godiyar. To saboda haka nan wannan magana da aka zo suka fitiru bidalika wasdadu takdhiban, suka daɗa ƙaryatawa. Wasu khuriya da izgilanci mimman dhakkarahum billahi, wanda an tunatar da su Allah wa bi jannatihi wa bi narihi. Duk wanda zai ga mana aljanna ce musu wuta ce hawa su wanda za su fasa ta. Ko mun shiga ainihin a wutar nan, wannan aljanna da za a ja ba sa kwa ciki, za mu je mu tarwatsa ta mu kora kuma shiga ciki. Kuma sai a fashe da dare ya ce hawa su ne ai kuwa Allah ya kai mu lahiran za a yi kallo. Wa ma qadarullah haqqa qadari. Don ba kowa ne yake iya ɗaukan karatu ya suranta shi a ransa ya narkar da shi ya gan shi a aikace. Da ka ga a duniya ba baka mai da hankali ba, ƴaƴanka sun fi ƙarfinka. Kai da zaka je ka faɗa da Allah, ƴaƴan da ka haifa su fi ƙarfinka. Matar da ka auro kaga kuna tsiya-tsiya da ita, sai Allah ya taimake ka kanta. To kai ne zaka je ka yi faɗa da Allah? Kuyi kuyi ya hana maka billahi. Sai ko ka bi hankalin ka tashi yake, gaban ka yi ta faɗuwa yake nake shegen kuikuyo na ƙarshen ta malala ni ba na san jin haushin sa, tsoron sa da kake ji. To kai ne zaka yi faɗa da Allah? Har ka ce zaka je ka shiga wuta ka fasa wutan, ka kashe wutan. Sannan wa'incan 'yan aljannan da aka je aka tara su ana ba su abinci, ka je ka tarwatsa su, ka je ka ƙwace abincin ku zauna ciki ku ci. To amma tsagairanci sai mutum ya ga abun iyo. Liyastabina ainihin nan an da cike liyastaqina ainihin allazina utul kitaba. An sa mala'iku 19 ko illa ainihin liyastaqina utul, don ma abota littafi su gamsu ce kai musulunci gaskiya ne. Magana nan haka take har a Taurata. Ai al-yahudu wan nasara sidiqan nabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiyan annabi fi kaunihim 19 al-muwafiqu lima fi kitabihim, abun da ya daidai da littafin su, tunda ɓangaren tauhidi babu canji, duk annabi tauhidi dai iri ɗaya ke ba su, ibadodi ne kan zama daban-daban. At-taurata wal injil min adadi khazani jahannama, khazanati jahannama. Wa yazdada alladhina amanu, ainihin an kira su 19 don masu imani su daɗa imani min ahlil kitabi as-sadiqina fi imanihim, su daɗa imana tasdiqan li muwafaqatihi, na dacewan alqur'ani ma ata bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lima fi kitabil umami sabiqa, saboda abin da ke cikin littafin wa'anda suka gabata.
Akwai naharu har yanzu ko hashiya. Wa zalika limuwafaqatihi, saboda ya dace lima indahu. Duk mai son Allah, duk wanda ibada yake da gaske, zai karyo, zai karɓi addinin musulunci. Lamarin ba sabo ne ba. Wa kadhalika anna al-imana yazidu bi ziyadati a'mali. Imani na daɗuwa da daɗuwan aikin alkhairi, ayyukan alkhairi. Kama fi qawlihi ta'ala wa yazdada alladhina amanu imana. Dan ya daɗa wa masu imani imani, ashe imani na daɗuwa. Wa qawluhu ta'ala liyazdadu imanan ma'a imanihim. Don su daɗa imani akan imanin. Saɓanin ‘yan bidiya masu cewa imani baya gaba baya baya. Ma'anan imani gaskatawa. Wa qawluhu wallazina ihtadaw zadahum huda. Wanda suka shirya, Allah kan daɗa musu shiriya. Wa qawluhu ta'ala walakin liyatma'inna qalbi. Don zuciyata ta nutsu, imani na ya daɗu. Ibrahim kenan alaihi salatu wassalam. Mu koma inda muka taso. Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna. Ma'abota littafi ba za su yi shakka ba, mu'minai ba sa shakka min ghairihim fi adadil mala'ikati, wajen yawan mala'iku, aw fi risalati Muhammadi, ko saƙon annabi Muhammadu, jakadancin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wal yaqula alladhina fi qulubihim marad. Kuma Allah ya yi haka ne, wal yaqula alladhina fi qulubihim marad li yaqula. Masu ciyo a cikin zukatansu sai ta cewa ciyon munafunci, ciyon shubuha, ciwon sha'awa. Yani shakku wa nifaqu. Hai munafiki lamarin ka bai ba. Ana zaune da shi ana ba, amma shi yana zaune da mutane ne da wata fiska daban. Abun da ke sararinsa ba shine boyansa ba. Ba da izharil islam bil lisani. Wal kafiruna, da kafirai tantagariya wanda ba su shiga ba, masu busassan zukata. Alladhina maradu ala al kufri. Walam yaɗu al islam li anfusihim, ko da'awa ba su yi da'awa musulunci wa kawunan su ba. Su tafi suna ce ma za arada Allah bi hada, me Allah ke nufi da wannan adadi 19? Maza ɗina mafa'ulun muqaddam masalan sammahu ligarabatihi, haka dan sauke saboda ban mamaki bidalika. Wa araba hala, amma ana ce masa hali ne. Wal jumlatu muqawwalul qawli zaka shay. Kadhalika, haka al'amarin ka, ay mithla idlali munkiri hadha al-adadi, batan ainihin wanda in musanta wannan adadi, wa huda musaddiqihi, da shiriwan mai gaskata shi, yudillu Allahu man yasha'u. Allah na ɓadda wanda ya ga dama ɓatar da shi, sai ya cire taimako ya bashi da kansa. Wa yahdi man yasha'u, ya shiryatar da wanda ya ga daman shiryatarwa, ya sa masa agajinsa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, babu wani wanda ya san yawan rundunonin Ubangijinka ko ƙarfinsu, almala'ika fi quwwatihim wa awanihim, illa huwa subhanahu. Wa ma hiya, ita ko wacce wuta da ake bato saqar, illa dhikra lil bashar. Wazi ne ga ɗan adam, faɗakar da shi ne ga fa abun da ke gaban ku ‘yan adam. Tazkiran lahum, tunda dama ba littafin koyon da'awa ba, littafin gargaɗi. Ya ayyuhal muddathir qum fa'anzir bi nari saqar. Kai musu gargaɗin wutan saqara. Sura na tafiya daidai da yadda aka faɗi. Thumma ainihin innal adada 19, akwai wata fa'ida cewar wannan adadi na 19. Hafiza li jami'i ma'dudi, ya ƙididdige duk abun da aka ƙirga shi fil Qur'ani. Ma'ana wannan 19, duk abun da har abun da ka samu Qur'ani, in ka raba shi da 19 zai yi daidai da daidai, wani ba zai hau ba, ba zai zama tabayuri ba, zai zama tawafuqi ne. Duk abun da ke cikin Qur'ani, duk da dai istiqra'i ne, ana iya samun abun nan, ba wani abu ne da za a imani da shi ba. Tun da kada wani mugun ya je ya kirgo ya kirgo ya kirgo ce to ga lamba kaza, a wayi gari ya samu wutarin, tunda ba Allah ya faɗi ba.
Yau in Allah ya faɗi, to wannan tabbas ba za a samu ba. Amma wannan ba abu ne da za a yi tinƙaho da shi ba, abu ne dai malamai da dama sun yi bayani irin wannan. Duk abun da ka ɗauka, bismillah harafi 10 kaza ne, yan karaba da 19 ta cinye, waye surorin Qur'ani guda kaza ne, yan karaba su da 19 za su cinye, adadin alif a Alqur'ani guda kaza ne, in karaba su da 19 za su ci su cinye, ba za su rage ba. Wane ne wasali kaza dubu kaza ne da ɗari kaza, in kai raba shi da 19 za su cinye, ce kai. Wannan ba shi ne ba, mu saƙon da ke cikin Alƙur'ani shi ne babban abun, ba wannan rashin saɓawan ba, ba wannan cinye-cinyen ba. Ya daɗe bai cinye ba, mu da Alƙur'ani gaskiya ne. Abun da ya halatta muna halatta shi, abun da ya haramta muna haramta shi. Na'am. Eh? A ƙirga mu'jiza, in an ce mu'jiza mashkilan ba daga Allah ya zo ba. Shine abun tsoron. Da dama malamai na faɗakarwa in aka ga irin wannan ka a dogara da shi. In ya yi daidai masha Allah, dama mun yi imani da Qur'ani ba don wannan ba. Amma rashin ba za a zo da irinsa ba, ai wannan tabbas ne. Tunda Allah ya faɗi, wala ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. To amma wannan kada a sake da shi. Saboda mutane na suna da wani abu, sai an yi abu an yi nisa wani mugun ya karkace sai kawo kaza. Tunda ƴan ƙididdiga ne na masu hankali na duniya, ba malaman tafsiri ba ne ba. Ba malaman Qur'ani ba, inda aka istinbadi aka ce wannan ainihin daga cikin abun nan ne. Illa ya zama mu'jiza in ya inganta. Sai ka riƙe shi haka kawai maimakon wata rana mu ai an ƙona mu mun abin nan. Akwai lokacin da nan jarida ta tafi wajen kakule kakulen su sai suka samu ga wata taka ta jefar da Qur'ani ta zama biranya. Shikenan jarida ya ta ɗauko, ai ga wata mace a gari kaza ta yadda Qur'ani, ainihin tana karatu, uwarta na karatun Qur'ani ta fisge ta yar, sai Allah ya maida ita biranya. Aka yi ta yaɗawa, haba sai ga mutane sun fara dawowa karatun Qur'ani. Wata ta ƙaryata, aka ce a'a wannan abu na gaishe a intanet, ta ce to gaskiya ne. Ana nan sai suka kullo a intanet ɗin, suka kullo suka zo gidan rediyo suka ce ba magana ƙarya ce, gunki ne. Gunkin ma ga irinsa, wata ko a Germany ne ko a ina ne ta fito ta ce ga gunkin da ta nuna hoto ta faɗi wannan magana, ƙarya sassaƙa ta suka yi. Ai kaga sai Bruce. Mun yi wannan. Kuma a ƙarshe bayan mun buga wannan ɗin an yi wannan aka dinga mana raddi ba iyaka. So da zaga maganan Usaimin aka ce kai duk abun da aka faɗi in dai ba Qur'ani ne ba, duk wani ilimin zamani zai fidda kaza, sai mu ce gaskiya ne in yayi daidai. In wani ya zo ya ce ba daidai ne, ya ce ba wannan dama ba shi muka gani ba. Muna da hujjojin mu tuntuni wanda muka yi imani da Qur'ani tun kafin mai binciken yanzu. Ba a fassara Qur'ani da zamani. Da irin fasaha ta kaza, fasaha ta kaza, sai dai a iya istinbadi. Za a iya samun irin wannan Alƙur'ani, za a iya samun maninkinsa bai gama zuwa ba. Amma wannan ba shine wannan ba. Yanzu ai duk wani kayan fasaha na duniya akwai shi an fidda shi a cikin Qur'ani, amma ana cewa ne ga asalin, amma ba shi ne haƙiƙanin wannan ba. Kuma shi ne aula. Mutane su huta da rade-rade. Dan da akwai malaman da suke ta cin kasuwa da wannan. Fil Qur'ani mithlu hurufil basmala, in ka raba su zai baka za su cinye. Wa adadi suwari wa hurufi fawatihi suwari ainihin wa gairuha tuqsamu ala 19 fayanfiha. Wannan 19 zai karar da ita zai rage ba. Dole sai su zama tawafuki. Kama bayyanahu al-iktishaful akhir. Kaga iktishaful akhir ne, ba asali ne ba. To nan na ganin za a hakura ko a summa wasafan nar, dan ba zai iya yiwa mu daɗa ba. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.